To, assalamu alaikum masu kallon barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, kuma insha Allah an buɗe layi masu ba da shawara ko tambaya ana iya bugowa tare dai da matsalolin da muke fuskanta na telefon, na fata za a yi mana afuwa haka. To gafarta mana a gurguje kafin mu fara amsa telefon, abin da ya shafi makaruhai ɗin ko za a mustahabbobi na abin nan ko za a kammala su.
Yauwa. Haka ne, mustahabbai ɗin kamar yadda muka faɗa suna da yawa.
Na'am.
Amma daga ciki mun faɗa a surar wajibi babu bambanci tsakanin namiji da mace.
Eh.
Amma a shi na mustahabbi namiji ana son a yi masa rawani.
Na'am. To.
Menene rawani? A ɗan sa ƙyallen nan ya kewaya. Idan ya kewaya ana son a sauko da abin a yi masa hanak.
To.
Wato a yi masa leɓato su sauko kan ƙirjinsa, sai a ɗora ɓangaren dama a kan hagu.
To.
Wato in an nannaɗa masa abin haka, ƙyalle ya kewaya, sai a taho da nan ɓangare ya taho nan.
Ma'ana kamar za a yi haka kenan ta saman goshinsa.
Yauwa, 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 sai ya ɗau, ya sauko nan, eh, na dama ya hau kan na hagu.
Sai kewayo ta ƙeyarsa. Haka ne.
Yauwa, sannan ita kuma mace a wajejen ainihin nan ƙirjinta sai ya zama na cewa an ɗau maimakon kaga rawani kenan namiji, ita kuma sai a ɗaure nan ɗin haka da ainihin ita ba rawani za a yi mata ba.
Eh. Na'am. Mhm. Haka ne, ma'ana ita ba za a yi mata rawani ba. Aha.
Yauwa, kuma ana son a yi mata ainihin kamar wani ɗan, a sa mata kamar wani ɗan, ban sani ba, guntun hijabi. Abin da ake ce masa maƙna'a, maƙna'a wato badal amama.
Ya dai rufe gashin kanta kenan.
Shi namiji ai yana sa rawani, ita kuma mace tana sa hijabi ne. To ɗan wannan ƙaramin hijabi da za a sa mata ya rufe daga kanta ɗin zuwa nan shine ake so a sa mata shi, kamar a lulluɓe mata kan kenan.
Haka ne. Eh. Haka ne. To na'am.
Na'am.
Sai kuma ƙari kenan bisa wannan zai zama da ɗaure ƙirjinta.
Yauwa, sai ya ƙare ɗin nan a samu wani ƙyalle da zai ɗaure ƙirjinta haka.
Haka ne.
Yauwa, shine za a ɗaure shi zuwa baya, zuwa bayanta.
Mhm.
Yauwa.
To na'am. To afwan. Malam Hassan daga Ghana. Assalamu alaikum. Hello Malam Hassan daga Ghana.
Assalamu alaikum. Assalamu malam, sannun ku da aiki.
Alhamdulillah, ko me ake tafe da shi?
Alhamdulillah, wallahi tambaya ne nake so yi ma malam game da batun Joshua Kabir da
Eh. Na'am. Ana ji, a ci gaba.
kan saboda akwai Joshua Kabir kun da kina shigo da ki na kama yanzu nake ji.
Na'am. Me tambaya akan ta ɗin?
Joshua Sagir, ina son san wani ina ke zana kan likafani.
Eh.
Na gode, Allah ya.
Eh, me ake tambaya akan ta? Ikon Allah.
Tambayar ba ta fito.
Ta katse. Na'am.
To ba a fahimci ta tambayar ba kenan.
To Muhammad Ibrahim, assalamu alaikum. To ta katse. Eh, ya ce na tambaya kan Jawshan Kabir kuma bai faɗa ba, shin matsayinta ko kuma za a same ta ko ya ake rubuta, ban san. To na'am. To gafarta malam, ko za mu kammala mustahabbai ɗin sai mu je ga amsa tambayoyi ɗin.
Na'am. To daga cikin ainihin su mustahabbai ɗin kamar yadda muka faɗa, muka faɗi guda biyu, abin da ya shafi namiji da abin da ya shafi ita kuma mace.
Mm. Mm. Eh. Na'am. Eh.
Sannan kuma abu na uku shine ana son, abu na huɗu ana son a samu ainihin ƙyalle shi ma da za a ɗaure tsakiyar namiji haka.
Mm. Eh. To kafin zani kenan?
Yauwa, yauwa, kafin wa tsakiyarsa haka. Ba wai kafin zane ba. Na'am, za a ɗaure masa nan ɗinsa ne tsakiyarsa.
Mhm. Wajen ƙugunsa kenan.
Na'am, sannan akwai abin da yake ake ce masa aljarida, wato aljaridatan.
Mhm. To afwan. Malam Muhammad daga Ghana.
Zan iya yin tambaya.
To ko me ake tafe da shi? Muna jin ku gafarta malam.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ko me tambayar ku?
Wannan addu'an da malam ya faɗi za a iya rubuta ma a likafani.
Eh.
To ina ake samun wannan addu'a?
To. To insha Allah. Na'am, mun gode. To sai mustahabbai ɗin gafarta malam a gurguje dai kafin.
Yauwa, mustahabbai ɗin shine za mu yi ƙoƙarin.
Na'am. To afwan, Sharif daga Najeriya. Sharif daga Najeriya. Hello?
Wa alaikum salam. Kuma yake tafi da shi Malam Sharif?
Salamu alaikum.
Na'am, muna jin ku. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da yamma.
Na'am, alhamdulillah. Kuma yake tafi da shi?
Tambaya ta guda ɗaya ga malam.
To.
Tambaya ta ga malam. Mafi akasari ɗin kafanin da aka fi amfani da shi yawanci dinge ɗaiɗai ne. Ya ingancin fatawar yake hakan? Akwai mutane suna nan kan kafan kuskure ne na wannan da ake yadda yake bayani shi ya fi dan kar iyaye da kakannin mu yawanci dinge ɗaiɗan nan ake ɗan yi da ɗan sauransu. Sannan tambaya ta ta biyu dai, muna son mu san wani ya a ina yake ne wasu fata a ce jiya dai jiya na biyu wajen mutum biyu sun tambaya dai ba da amsa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To me tambayar da aka yi a baya wacce ba ba da amsa ba?
Garba daga Najeriya.
Ko za a maimaita tambayar da aka yi a baya wacce ba ba da amsa ba? Ikon Allah.
Ya yi sallama.
Malam Hassan daga Ghana, na'am. Malam Hassan daga Ghana.
Na'am malam, sannu. Na komo ne game da tambayar.
Yawwa, me ya tambaya ku bisa Jaushin Kabir?
Ina son Shi game da Jaushin Kabir ɗin kai.
Bisa Jaushin kai.
Sai dai ɗaga murya ko.
A ɗan ɗaga murya, afwan, ba a ji.
Daki ne na kunna gaba na nake jin batun Jaushin Kabir to.
Ba a ji malam.
Kan batun Jaushin Kabir mai malam ya ce kaman Qur'ani ya ce a yi a rubuta Qur'ani da Jaushin Kabir da Jaushin Kabir. Shi yasa ina so in gane min bayani kai haka.
To na'am. To insha Allah. To Allah ya saka da alkhairi. To shi tambayar Malam Sharif kusan kamar ingancin wanda ba wannan ba kenan yake tambaya, amma kuma
kamar yadda wasu mazhabobin da suke sa guda ɗaya kenan ko?
Haka ne. To ban sani ba kafin mu je ga amsa din za mu sami damar kammala mustahabbai din.
Lokaci ba Musamman minti nawa muke da shi ba.
Muna da kusan minti 15 haka yana ga.
To Ala halin idan mun yi magana akan ainihin shi linkafani ɗin, sannan kuma daga cikin ainihin musabai mun magana cewa linkafani ɗin ya zamanto cewa fari ne na auduga kuma.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Yadin linkafanin ya zama fari, ya zama kuma na auduga.
To, na'am. Afwan, Malam Bukari daga Libya. To kamar ta katse.
Na'am.
Na'am. Haka ne.
Na'am.
Ya zama na auduga kenan.
Na'am, ya zama fari kuma na auduga.
Na'am. Haka ne.
Yauwa, sannan ya zamanto cewa shi kuma ainihin wannan linkafani ɗin kamar yadda idan ko wajen yin wanka ne, shi linkafani ɗin ya zamanto cewa an wanke shi da ruwan zamzam.
Na'am. To.
Don haka ana so
To afwan. Malam Abdulhassan daga Libya. Ikon Allah. Hai, ta katse.
Akwai abubuwa na aƙida da yawa a cikin wannan al'amari. Lallai musahabbi ne a ɗaugawan mutum a je a goga ta da kabarin manzon Allah ko kabarin ɗaya daga cikin imamai ɗin nan daga imamai na Ahlul Baiti alaihimus salam, ko shi linkafa ne ɗin.
Eh, shi
Linkafa ne muke magana. A goga shi a samu tabarruki. A linkafanin mutum ya je, to ba sa bari yanzu, ba sa bari a taɓa kabarin annabi.
To, afwan, Malam Abdullahi daga Najeriya.
Ba sa bari a je gare ɗin annabi.
Abdullahi daga Najeriya. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Kuma yake tafi da shi? Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hello?
Na'am, muna jin ku.
Shawara ce zan ba da.
To masha Allah, muna baraba.
Shawara ce zan ba da.
To masha Allah, muna baraba da haka.
Ya kamata idan mutum aka samu wasu suka yi tambaya, to a ɗan ringa katsa waya ana ba da amsa don mai tambaya ya fahimta.
To mun gode. Kafin a ci gaba kenan, in ya tambaya ba shi amsa sannan sai a ci gaba.
Domin wani lokacin lokaci yakan kure ba a ba da amsa ba kuma an ta yi.
Haka ne.
Haka ne.
Yawwa.
To mun gode sosai Malam Abdullahi daga Najeriya da wannan shawara ɗin. Na'am. To Na'am, to Malam ɗan'uwa daga Najeriya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ta katse. Na'am. To. Aha, to ana cewa mustahabi ne zamana an goga likkafani ɗin a
Yauwa, shi linkafani ɗin
bayan wanke shi da ruwan Zamzam ko da aka ce.
a wanke shi da ruwan Zamzam, a je darih na kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a goga a samu albarka.
Na'am. Haka ne.
Ko kabarin Imam Ali ko ɗaya daga cikin a'imma na Ahlul Baiti, Imam Hassan, Imam Hussein.
Eh. Eh.
To amma ba sa bari a je haka, amma dai kamar na Imam Ali da Imam Hussein da Imam Kazim da sauran a'imma waɗanda suke misali a Iraki, kaga ana samu a yi wannan.
Eh. Haka ne.
Yauwa, to daga cikin waɗannan mustahabbat ɗin ne a ciki. Mustahabbai ɗin suna da yawa, amma bai da daidai gwargwado waɗanda dai mutane za su yi amfani da su kai tsaye.
Eh.
Insha Allah mun gaya wa mutane.
Haka ne.
Na'am.
To mu je kai tsaye kan amsa ko kuma za mu je makaruha?
Eh, yana da kyau mu amsa wannan ɗin saboda ba za mu iya samun lokaci ɗin ba.
To na'am. Na'am. Malam Idris daga Kamaru. Hello? To ikon Allah ta katse. Na'am. To sai mai tambaya na farko wanda yake neman ƙarin bayani kan abin da ya shafi rubuta Alƙur'ani ko Jawshan Kabir ko Jawshan Sagir. Yana buƙatar ya masa ƙarin bayani.
Yauwa.
Malam Hassan daga Ghana kenan.
Yauwa. Yauwa, to abin da ake nufi shine cewa shi linkafani ɗin a rubuta, akwai addu'a ana ce mata du'a'ul jawshanil kabir da du'a'ul jawshanil saghir.
Haka. Eh.
Waɗannan addu'o'i da Ƙur'ani gaba ɗaya mustahabbi ne a rubuta su a cikin linkafani.
Haka.
Amma da yanayin yadda zai zamanto cewa jikin mamaci baya najasa ba ta fitowa ko wani jini yanda in ya zo zai taɓa rubutun Ƙur'ani ko kuma zai taɓa ainihin wannan addu'o'i ɗin.
Haka ne.
Yauwa. Sannan ita wannan addu'a kamar yadda muka faɗa, mun faɗi matsayinta, gado ne daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al'ummar mu ma muka samu saboda ainihin falalar wannan abun nan ɗin.
Haka ne. Haka ne. Kuma kamar abin da ya shafi likkafani a baya an yi batun toshe a wancan zaman da muka yi haka, akwai wurare da ake sa auduga haka a toshe.
Eh. Na'am. Na'am, akwai gurare da kamar wajen al'aura da duk wani guri da aka ga najasa za ta.
To afwan, Amin daga Libya. Malam Amin daga Libya. Ko za a rage talabijin, Malam Aminu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ko za a rage talabijin?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am, ya ake tafe da shi? Ko Allah ta katse. Na'am.
Sannan rubutu ɗin ba a son, makaruhi ne amfani da baƙar tawada.
To.
Don haka da za'afaran ana sa a rubuta shi da za'afaran.
Yellow zai zama ruwan ɗorawa kenan.
Shi ne kamar yadda muka faɗa.
Eh.
In duniyar mabiya makaranta Ahlul Baiti waɗanda aka fi sani da Shi'a, in ka je wannan abu ne linkafanin yana nan a shirye ana sai da shi.
To afwan. Idris daga Kamaru. Malam Idris daga Kamaru. Malam Idris daga Kamaru. Ikon Allah. Ta katse. Na'am. Aha.
Haka ana sai da linkafani ɗin.
Wanda yake a rubuce komai duka abin nan haka.
Eh. Yauwa, amma wanda ya tambaya ɗin nan idan yana da lambar WhatsApp yana iya magana, shine wanda yake ya tambaya nan sai a turo masa addu'a ɗin.
To.
Eh.
Na'am. Eh, akwai malam da yake tambaya, Malam Muhammad daga Ghana, ina za a samu waɗannan addu'o'i ɗin da aka faɗa?
Yauwa, sai mu ba shawara ya nemi waɗanda mabiya makarantar Ahlul Baiti za in dai ya neme su za su ba shi.
A nan Ghana ɗin. Haka ne.
Ko rubutawa a intanet ya ce du'a'ul jawshanil kabir zai ga ta zo masa.
Eh. Haka ne.
Zai ɗauka insha Allah.
A intanet, na'am. Kuma dai kamar yadda ake daɗa bayyana shi likkafanin wanda yake a shirye komai a rubuce duk abin da ya kamata a rubuta to akwai shi ana sayarwa. Idan mutum ya nemi mabiya mazhabin Ahlul Bait na ƙasarsu ko wanda aka fi sani da 'yan Shi'a ya tambaye su to zai samu wannan. Za su sayar masa ko za su siyo masa da inda yake in ya ba da kuɗinsa. Na'am, to sai Sharif daga Najeriya yake cewa kamar tambayar tashi bata fito ba amma ingancin likkafanin da aka yi ba irin wanda aka yi bayani ba.
Yauwa.
To ya abin yake?
Shi ne dama mun yi ishara tun farko, akwai wani kwanaki ne ya tambaya dai mun daɗa ba da amsa.
Eh.
Cewa ya ji ana faɗan hukunce-hukuncen sai ya ji ya saɓa Da wanda ya sani.
Da wanda ya sani.
Muka ce eh, gaskiya ne, wannan hukunce-hukunce ne waɗanda aka karɓo daga Ahlul Bait, waɗanda Annabi ya ce a bi su.
Eh.
Don haka a wannan makaranta ta Ahlul Bait bisa koyarwarsu, to shine wannan linkafanin wajibi ne ya zama wato kyalle uku ne, wannan kashi ukun, wannan kenan.
Haka ne. Mm. Mm.
Amma wasu da suka yi imani da wasu mazhabobin daban, wannan kuma kaga su ma hujjarsu tana wajen su kenan, ko ba haka?
Eh.
Mu dai muna faɗan abin da aka karɓo daga Ahlul Bait, suka karɓo mana daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Haka ne.
Wannan shine abin da muke faɗa. Idan ka yadda da Ahlul Bait, ka yadda da abin da suke, to kaga sai ka karɓi wannan ka yi amfani da shi.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Yauwa.
To insha Allah. To kusan tambayoyin da muke da su kenan, illa iyaka matsalar waya da muke samu ana bugowa haka tana katsewa, muna neman afuwa.
Na'am.
To Malam Muhammad Awal daga Najeriya. Assalamu alaikum Malam Muhammad Awal. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ko me ake tafe da shi?
Akramakumullah, barka da yamma.
Na'am, barkamu da warhaka. Ko me ake tafe da shi Malam Awal? Ikon Allah. To muna neman afuwa dai dangane da abin da ya shafi telefon.
Ta katse yau. Yauwa, yauwa.
Na'am, to ban sani ko.
Akwai wannan a gefe, abubuwan suna da a gefen linkafanin nasa, a gefenansa ana son a rubuta masa wane ɗan wane fulan Muhammad ɗan Muhammad bin Muhammad masa misali.
Eh. Na'am. To sunansa shi kan.
Yashhadu, eh, sai a rubuta sunansa, ko Fatima bintu Muhammad misali a rubuta.
Na'am. Na'am, hello. Afwan. To Malam Musa daga Madina. Hani Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Musa. Daga Madina, ko me ake tafe da shi?
Assalamu alaikum.
Na'am.
Alaikum salam rahmatullahi barakatuh.
Na'am.
To tambaya ta wai da rubutun nan na jikin alkafanin a wani hadisi ake samu?
Eh. Ikon Allah. To Alhaji Musa daga Madina ta katse.
Rubutun linkafani menene?
Eh, ta katse, ba mu ji me yake so ya ce ba.
To.
To muna fata za a yi mana gaisuwa ga Manzon Rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Lallai kan muna aje a yi ma
A yi mana zai.
an shiga rauda a yi wa Annabi sallama, a ce daga gare mu insha Allah.
Malam Musa.
Annabi yana ji kuma muna da buƙata, muna tawassuli da shi insha Allah.
Insha Allah. Na'am. Ana cewa a gefen likafanin ya kamata a rubuta sunan shi mamaci ɗin ko?
Yauwa, a gefen linkafanin za a rubuta sunansa, a ce wane ɗan wane ya shahadu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi abduhu wa rasuluhu wa anna na.
Na'am. Mm. To afwan. Na'am. Haka ne. Malam Hassan daga Libya. Hello Malam Hassan daga Libya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ko me ake tafe da shi?
Ni ina malam fatan alkhairi da fatan yadda kuka fara shirin nan lafiya, Allah ya sa ku tashi lafiya. Ni bako ne a wannan tashar taku, yau na fara kallon ta. Ina so da Allah in ji sunan malamin nan. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya.
To insha Allah a ƙarshen program in Allah yadda za mu ambaci sunansa. Muna maka fatan alkhairi kai ma insha Allah.
Kalmar da ka faɗa ta isa an faɗa insha Allah.
Na'am. Na'am.
No. Yauwa.
To muna fata kuma za ka ci gaba da kasancewa tare da mu a irin wannan lokaci ɗin kafin mu koma awa 24.
Yauwa. Na'am.
Aha.
To shine za a ringa rubuta, sai a rubuta mun faɗa bayan shahada la ilaha illallah muhammadar anna muhammadar rasulullah wa anna aliyan wal hasana wal husaina wa aliyan wa muhammadan wa ja'faran wa Musa wa aliyan wa muhammadan wa aliyan wal hasana wal hujja al qa'im alaihim salam awliya'ullah.
Eh. Mm. Mm.
Wato ka shaida cewa waɗannan ɗin nan da Annabi ya faɗa ya ce waliyan Allah ne, to yanzu ka mutu kana da ikirari babu abun bauta sai Allah da kalmar shahada, kuma ka shaida da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam manzan Allah ne, sannan Imamu Ali har zuwa kan Imamu Mahadi, imamai 12 nan waliyan Allah ne, kuma wasiyai ne na manzan Allah, kuma imamai ne na musulmi.
Mm. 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 Haka ne. Mm.
Sannan wa annal ba'tha, mutum ya shaida cewa tashin alkiyama gaskiya ne.
Mm. To na'am, afwan.
Wasawaba.
Muhammad Awwal daga Sahil Aj.
Assalamu alaikum Malam Muhammad Awwal.
Salamu alaikum malami.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kuma yake tafi da shi?
Amin wa alaikum salam. Muna lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Da tambaya ta wai SK taron nan da ake na suna ya wa shi ba.
Eh.
Ko ko ba ba.
Ta.
Taron suna. Na'am.
Na suna
Eh.
a haɗu taro a yi suna.
Eh.
Ah.
Eh.
Ta.
Aiki sunna ce. A taro da mutane su taro ana suna hakan ga ana a taro da yawa da yawa. Wani.
Eh. To mun gode insha Allah. To yana tambayar hukuncin ta shin sunna ne kenan?
Yauwa ƙwarai.
Taron suna da ake raɗa suna.
Eh, lalle mun gama da tambayan ba ko?
Eh.
Lalle taron suna walima mutum Allah akwai gurare da aka ce mustahabbi ne idan mutum ya samu kansa a wannan yanayi ɗin mustahabbi ne yayi walima. Kaga waliman nan me ake nufin walima? Ka haɗa abinci wanda mafi ƙarancin abin da aka ce ka yi walima, aulim walau bishatin ko mafi ƙarancin abin da ake walima da shi shine ka yanka akuya.
Mm. Eh. Akuya.
To mustahabbi ne idan mutum an haifan masa ɗa, Allah ya masa kyautar ɗa, ɗan nan namiji ne ko mace, ya yi walima.
Mm.
Menene walima?
Haka ne.
Ya tara mutane, ya musu abinci mai kyau, ya gayyace su su ci.
Mm. Haka ne.
Wannan mustahabbi ne. Daga cikin guraren walima ma mutum idan ya dawo daga hajji mustahabbi ne ya haɗa walima.
Mm. Haka.
Daga ciki mutum sabon gida, ya gina sabon gida, walima, ya yi walima.
Mm.
Don haka wannan taro da ake mustahabbi ne.
Haka ne.
Dan in ana aikata wani abu na sabo, dan da yawa ana tada wannan magana.
Eh.
Ai gidan suna ana gulma, ana waye, ana a ina ne ba a gulma?
Mm.
Har a masallaci gulma ake.
Haka ne.
Sai a ce a daina zuwa masallaci?
Mm, na'am.
Kaga shi abin da ake nufi idan ga wani aiki halal to ba za a ce an hana ba, sai a ga cewa ai wa mutane wa'azi su daina aikata haram a wannan gurin da suke.
Eh. Mm.
Har aikata haram kuwa bai kamata ba ko ma a ina ne.
Haka ne.
Sawa'un gidan suna mutum ya je ko ma ina ne ya je ko a ina yake a rayuwarsa, amma mustahabbi ne yin walima.
Mm. Haka ne. Haka ne. Ma'ana taron suna ɗin da taron raɗa suna duka ba zai zama na.
Yauwa, wataƙila da sunan abun ne wataƙila ana cewa taron suna, amma asalin abun walima ce wacce take mustahabba idan mutum an Allah ya azurta shi da ɗa.
Eh. Mm. Eh.
Na'am.
Haka ne. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Akwai wani ɗan uwa da ya bugo bai sa sunansa ba, haka yake cewa muna muku fatan alkhairi tare da fatan za a maida wannan shirye-shiryen zuwa awa 24. Ce to ban san ko me za a ce.
Eh, ai sai a gaya masa albishirin da ko ba.
To insha Allah muna fatan nan da ƙanƙanin lokaci za a koma awa 24 ɗin, kuma muna bara addu'o'in ku kan Allah ya dafa mana kan haka ɗin. Na'am. To sai shi ma wannan ta wasu yake cewa assalamu alaikum Malam Ismail daga Libya. Na'am, ina muku barka da wannan lokaci kenan. Mun ji daɗin shirin. To mu ma muna maka fatan alkhairi da kasancewa tare da mu duka a kowane lokaci na wannan shiri ɗin, mun gode. Sai akwai saƙon Ibrahim Ceduwa yake cewa assalamu alaikum daga Ibrahim Shaɗuwa ne kenan. To a rubuce dai ya ce Shaɗuwa. Na'am, to Malam Ibrahim Shaɗuwa da ke ƙasar Nijar kenan. Ina gaida Malam, Allah ya ba jagora harkar musulunci lafiya da iyalinsa. To ilahi amin, muma muna maka fatan alkhairi kuma Allah ya amsa wannan addu'a taka.
Ila
To kusan lokaci ya mana halin nasa, sauran saƙonni insha Allah zuwa zama na gaba ko tambayan akwai ta za mu yi ƙoƙari. Sannan kuma kusa abin da ya shafi hukunce-hukunce za mu ajiye shi har zuwa bayan abin da ya shafi aikin hajji, sannan sai a zo a ɗora kamar da yadda ya gabata a watan Ramadan. Saboda yanzu aikin hajji ne a gaba, na haka daga gobe, ai daga jibi Asabar zuwa zaman da za a yi Alhamis da Asabar da muke da shi zai zama da duk abin da ya shafi aikin hajji ne insha Allah. A madadin ni da na gabatar da kuma babban bako wanda ɗan uwa daga Libya yake neman sunansa shine Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad, wanda zai kasance tare da ku a ranar Asabar da Alhamis duk lokaci irin wannan abin da ya shafi hukunce-hukunce, amma hukunce-hukuncen hajji za mu ɗora.
Sannan sauran lokuta ma akwai sauran program a irin wannan lokaci ɗin wanda ba na hukunce-hukunce ba, na aƙida da sauransu. To muna muku fatan alkhairi da fatan kasancewa tare da mu a irin wannan lokaci, da kuma fatan kuna jin daɗin wannan shirye-shirye namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.